Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar da ka sani, jerin wasanni da aka fafata a ranar Lahadi za mu yi duba na tsanaki a kansu tare da sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani dai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta sha da ƙyar a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Luton Town, inda ta kwaci kanta kuma ta tafi tare da maki guda a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Luton Town. Kazalika za mu ji yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ma ta yi barin maki a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kazalika muna ɗauke da jerin bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda akwai labari mai abin mamaki tattare da ƙungiyar, da ma sauran bayanai da ke fito a duniyar ƙwallon kafa daidai wannan lokaci. Duka za mu yi duba na tsanaki a kansa a cikin wannan tattaunawa idan har ka bibiye mu insha Allahu. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano a filin wasa na wato Santiago Bernabeu. Yayin da wannan karawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a iya cewar ta dasa ciwo ne kawai a cikin zukatan magoya bayanta, duba da cewar magoya bayan sun yi tsammanin ƙungiyar ta Real Madrid ta samu nasara ta kuma doke ƙungiyar ta wato Rayo Vallecano irin ci 2 ko 3-0 ɗin nan. Amma abin mamaki, ƙungiyar ta Rayo Vallecano ta ba da mamaki, ta ba mara kunya ko shakka babu. Idan ka dubi yadda wannan wasa ya tafi, ƙungiyar ta Rayo Vallecano ta riga ta zo da shirinta kuma ta fahimci cewar ƙarfin Real Madrid gabaki ɗaya na tsakiyar fili. Shi yasa ta tara ƙarfinta ita ma duka a ɓangaren tsakiyar gabaki ɗaya, ɓangaren tsaron bayan ta na tsakiyar duka a nan ƙarfin ta ya taru. Ita kuma Madrid dama ƙungiya ne wanda gaba ɗaya ƙarfin ta yana wannan wuri, kuma babu wani abu da take musamman a wannan kakar daga zaran an cike wannan tsakiyar fili da ƙungiyar take taɓuka abin kirki a cikin sa. Dama dan wasa Jude Bellingham shine dan wasan da Real Madrid a kodayaushe take dakon ya tashi ya taka rawar gani ƙungiyar ta samu nasarar doki abokan karawanta. Sai kuma aka samu matsala. Bellingham sai zo samu rauni a kafaɗansa, wanda wannan rauni da ya samu a kafaɗansa shine abin da ya sa ɗan wasan ya zama da cewa kamar baya jin sa daidai. In ka lura zaka ga ba wai ya sake jikinsa ya ci gaba da buga ƙwallon ba ne, saboda akwai ciwon yana nan. Shi yasa ɗan wasa Jude Bellingham kawai ya buga wannan wasa ne saboda ya cika ka'ida. Ya iya ƙoƙarin sa ne na ganin cewa ya tsaya cikin filin, watakila iya samun sa'a ko wata dama ta same shi ya samu ya zira ƙwallo a wannan wasa. Amma sai dai kash, wannan rauni ya taka dan wasan birki, gwagwarmaya kawai ya yi a wannan wasa har aka karkare shi gabaki ɗaya. Na ji mamaki da Carlo Ancelotti bai sauya shi ba, ya saka ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa da yake da su daga benci, duba da cewar da ya kamata a ce an bar Jude Bellingham din ya dan huta da dan kankanin lokaci, duba da cewar akwai wasa a gasar cin kofin zakaru da ke tafiwa ƙungiyar ta Real Madrid a wato tsakiyar mako. Amma wannan rauni da Bellingham ya samu, bisa ga dukkan alamu ba wani mummunan rauni ne wanda zai ɗauki shi tsawon lokaci yana jinya ba. A lokacin da ya kwanta a cikin wannan filin wasa, su karan kansu magoya bayan ƙungiyar ta Real Madrid kowa ya dan sha jinin jikinsa, sai da aka dan nutsu filin aka shiru ana jira a gani, dan Bellingham ya kai kusan minti 2 a kwance da likitoci suna duba shi. Aka duba, aka duba, aka gama, sai dai tashi tukunna sai kaji an karaɗe ko ina da tafi kawai. Ransu ya tashi, eh shine dama shine ransu da ya tashi shine suka dan samu kwanciyar hankali. Amma bayani na gaskiya shine ya sake fitowa karar a fili cewar Bellingham din ne shine Real Madrid musamman a ɓangaren zira kwallaye. Kaga da ƙungiyar ta Rayo Vallecano ta tara a tsakiyar fili ta cike ko ina da ko ina, da sai wato ƙungiyar ta Real Madrid ta yi amfani da 'yan wasanta na gefe da gefe. Ɗayan gefen dama ba kowa sai Vinicius Junior a gefe ɗaya. To Vinicius kuma dama billahi lazi a wannan kakan ya fara bani haushi ni ma. Billahi lazi ya fara bani. Wannan ba Vinicius ɗin da na sani ba ne. Vinicius ɗin da na sani kakan wasa biyu da ta wuce da kuma wannan kakar da ta gabata, Vinicius ɗan wasa ne mai matuƙar hazaka tare da san ɗaukan ƙwallo, ya ɗauki mutum ɗaya biyu yanke su uku ya kai ƙwallon gaban raga ko ya zira ta da kansa. Amma yanzu Vinicius babu abin da ya iya bayan faɗa. Faɗa kawai ya saka a gaba. Ya nemi maganan wannan, ya nemi maganan wancan, wancan ya taɓa shi su tashi su hau surutu, shine kawai abin da ya iya. Kuma ƴan wasan ma ƴan adawa sun riga sun gane shi, abokan karawar Real Madrid din a koda yaushe. Kawai za su ɗanyi abu ɗaya biyu ne kawai sashi fara surutu, daga zaran ya fara wannan surutu kuma shikenan. Hankalinsa gabaki ɗaya riga da ya bar kan wannan wasa da ake bugawa. Sai hankalinsa ya koma kan faɗa kawai da mutane. Sai ga an bashi ƙwallo kusan a ƙarshen wannan wasan fa, an bashi ƙwallo ana ƙoƙarin aka ƙwallo gaba, shi kuma yana ƙoƙarin ya taka ƙwallo ya ƙoƙarin buɗe wani wai. Ina kake da wannan lokacin saboda Allah? Ai da Toni Kroos ya gaba kanta kawai sa ƙwallon ya a gaban sa ya jibga ta a je a haɗa can. Amma Vinicius gaskiya akwai gyara a lamarinsa idan wai har Real Madrid tana so ta samu ci gaba a wannan kakar. Dan babu yanda za a ce Jude Bellingham shi kadai ne a kodayaushe a ƙungiya irin Real Madrid. Idan har baya nan baya ko ya baya taɓuka abin kirki ba za a yi kuma ba kenan. Abin fa bai hankali ba zai ɗauka ba gaskiya. Rodrigo ya fara abinci a wannan wasa.
Dan wasa Joselu ma shi ma dai gashi ga yanda yake ne, ka sani dama ni na daɗe da korafi akan wannan Joselu. Amma Joselu a wannan wasan shi ma ya samu damammakin sa da ta asaran su. Madrid ina ga a cikin kwallaye hari da ta kai zira ƙwallo sau 20, shida ne kawai wanda gola ya tare da ƙungiyar ta Real Madrid ba ta yi yunkurin zira su ba, guda shida kawai a cikin 20. To ka gani babu dan wasan gaba mai nagarta wanda zai amfani da ɗaya daga cikin waɗannan damammaki ya tallafa ƙungiyar. Idan har ba Bellingham babu Real Madrid ba kayanta. Vinicius Junior shuru ne kawai. Tsakiyar filin ƙungiyar ta Real Madrid dama a kodayaushe suna iya nasu ƙoƙarin, amma ɓangaren gaba ne matsala. Kuma kamar yadda ya faru a karawan Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, kusan abin da aka ƙara gani kenan. Rashin wannan dan wasan gaban shine yake nuna wa ƙarar a fili a cikin togar ƙungiyar ta wato Real Madrid a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira muga abin da Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid zai yi wajen ganin cewar ya shawo kan matsalolin da ƙungiyar take fuskanta a halin yanzu. Kuma abin da zai ƙara wa magoya bayan Real Madrid takaici a cikin zukatunsu shine sun yi dakon dan wasa Arda Güler taka wasa, sai kuma hakan bai samu ba. Don wajen da na kalli wasan nan akwai magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid gaskiya da dama. Nan a wannan waje su damuwansu Madrid ta ɗan zura ƙwallo ɗaya, biyu ne, uku kafin hutun rabin lokaci, yanda idan an dawo da wuri sai a sanya Arda Güler ya buga wannan wasan. Sai kuma gashi Arda Güler bai samu ya buga wannan karawa ba. Ga bayanan da suka fito na cewar akwai wasu 'yan wasan Barcelona wanda daga karamar ƙungiyar suke sun mafi Arda Güler murza wasanni a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, wanda magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ne suke fito da waɗannan jawabai gabaki ɗaya duka ne don su ƙara ciwon da ke cikin zukatan ƙungiyar ta wato Real Madrid a daidai wannan gabar. Madrid ta koma na mataki na biyu a teburin gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya da makin ta 29, yayin da Barcelona take mataki na uku a wannan teburi. Ita kuma Girona tana saman wannan teburi ta makale ta kuma tare ko ina da ko ina, tazaran maki biyu tsakanin ba su ƙungiyar ta wato Rayo Vallecano da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ka afwan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a teburin gasar, tazaran maki biyu tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu. Kada ka manta dai shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da wato ƙalubale da kake fuskanta, musamman dangane da jerin cututtuka da kake ji a daidai wannan lokaci. Shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka sauƙi dangane da ƙalubale da matarka take fuskanta na al'amarin da ya shafi mahaifarta, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, wato matsaloli da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, ciwon ido, tari ko kuma cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali a daidai wannan lokaci. Wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi da wannan magani nasa na Me and You, wanda mata da miji ne suke amfani da shi, kuma ma ba wai jerin cututtuka da lissafo mutane da dama da suke amfani da wannan magani sun ba da tabbacin cewar abin da yake yafi ƙarfin haka, musamman a kwanakin baya bayan nan da mutane suka sayi wannan magani a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine bayan mun yi tallarsa a daidai wannan lokaci daga sassa daban-daban a faɗin duniya. Mutane daga ƙasar Burkina Faso, ƙasar Niger da ma ƙasar Saudi Arabia duka sun sai magunguna a hannunmu kuma duk an mika musu a daidai wannan lokaci, duba da cewar abubuwan suna tafiya kamar yadda ya kamata dangane da wannan magani na Me and You a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda shi ma maganin nan na Red Lion a daidai wannan gabar yana nan, wanda magani ne na ƙarfin maza kuma zai matuƙar tallafa maka, musamman idan aka zo al'amarin da ya shafi al'amari na mu'amala da iyali, ko shakka babu zai tallafa maka wajen ganin cewa ka samu abin da kake buƙata. Red Lion ma magani ne mai matuƙar nagarta, kuma za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine a kan lambar waya 08025307274, lambar su ta WhatsApp, yayin da akwai ɗayan lambar su ta 07033733112, wanda wannan lamba lamba ce ta wayan tarho, za ka iya laluban sa a ko'ina kake a faɗin duniya, kuma insha Allahu za su miƙa maka wannan magani a ko'ina kake. Wal Allah Red Lion ɗin kake buƙata ko kuma Ana Ruwan ko kuma wato shi karan kansa Me and You ɗin na mata da miji, duka za a danka maka su a ko ina kake a faɗin duniya. Mai sauraro, mu tsallake wannan bayani ko a daidai wannan gabar mu dangana gasar cin kofin NPFL ta Najeriya. A gasar cin kofin NPFL ta Najeriya an fafata wasanni, musamman karawar Gombe United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Doma United. Ni dai ban je wannan filin wasa ba, amma na ga ɗimbin jama'a da suka dangana suka kalli wannan wasan hamayya na cikin gida a jihar Gombe. Kai, filin wasa na Pantami ya ɗibi mutane na ga maka. Kaga jama'a a cikin filin nan kwa?
An ce wai sama da mutane 14,000 ne suka dangana suka kalli wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Gombe United ta da Doma United a daidai wannan lokaci, inda kuma a ƙarshe ƙungiyar ta Gombe United, wacce ita ce a gida, ita aka doki, aka yi wa dukan wani kama tare da zira ƙwallaye uku a raganta. Lugude aka mata dukan sakwara, dukan sakwaran Lagos, wankan jego duk an mata a wannan kara da suka yi, inda ƙungiyar ta Doma United ta doke Gombe United din da ci 3-0 a gidanta. Mai tsaron ragar ƙungiyar ta Doma United ya kafa tarihi inda ya ba da tallafi aka zura kwallaye biyu a wannan kara, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ni dai ban je wannan filin wasa ba, amma na ga mutane, in ga maka wuce tunani. A sauran jerin wasanni da aka fafata a gasar da cin kofin NPFL ta Najeriya, Enyimba ta doke Kwara United da ci ɗaya mai ban haushi. Akwai United 0-0 ta sulhunta da Plateau United. A ɓangare guda, Shooting Stars a gida ta doke Tornadoes da ci 4-1. Bendel Insurance ta doke Remo Stars ci ɗaya tak mai ban haushi. Rivers United ta yi 1-1 da Sunshine Stars. Enugu Rangers ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Heartland da ci 2-0, yayin da kamar da kaji Gombe United ta sha kashi a hannun Doma United da ci 3-1. A ɓangare guda, ita ma Abia Warriors ta doke Katsina United da ci 2-1 a jerin wasannin da suka gudana kenan a gasar da cin kofin NPFL ta Najeriya a daidai wannan gabar. Mu dangana ƙasar Ingila, gasar ajin Premier. Liverpool ta kwaci kanta a wannan kara da suka yi da Luton Town. A lokacin da ta hai Chong gazar ƙwallo, ƙungiyar ta Brentford ta Luton Town ta fara tunanin cewa tabbas za ta samu babban nasara kuma gagarumin nasara. Don doke ƙungiya irin Liverpool a gidanta tabbas babban nasara ne kuma gagarumi ne. Amma sai dai a ƙarshe dan wasa Luis Diaz, wanda a daidai wannan lokaci mahaifansa, ko in ce mahaifinsa ake ci gaba da cikinsa, shine ya shigo ya zira ƙwallo a ragar ƙungiyar ta wato Luton Town a wannan wasa, inda dan wasan bayan ya zira wannan ƙwallo cire rigansa, inda ya nuna wato goyon baya na musamman, inda yake kira a sake babansa, duba da cewa baban nasa yana hannun mutanen da ba a san su ba a daidai wannan lokaci. Mahaifin wannan dan wasa yana hannun wata mummunan ƙungiya ne wanda take kashe mutane a yankin ƙasar Colombia, kuma a daidai wannan lokaci har yanzu babu wani labari da ya fito dangane da samun mahaifin dan wasa Luis Diaz na ƙungiyar ta Liverpool. Kungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool tabbas ta yi gwagwarmaya a wannan karawa, yayin da ita ƙungiyar ta Luton Town ta saka rayuwa ya zafi wa ƙungiyar ta Liverpool a wannan karawa, ta fuskanci matuƙar ƙalubale. Amma a ƙarshe dai nagartan 'yan wasan ta ƙungiyar ta Liverpool shine ceceta, duba da cewar Harvey Elliott da kuma ɗan wasa Luis Diaz, wanda mai horaswa Jurgen Klopp ya sanyo, suka taimaki ƙungiyar ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Tabbas Luton Town ta taka rawar gani, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta samu damammaki da yawa wanda ta asaransa a gaban raga kuma ta gagara amfani da su. Duk cikin damammakin da ta samu ko ƙwallon da aka saro Muhammad Salah, wanda Trent Alexander-Arnold ya saro masa, ka dasa ƙwallo da kanka sai ka mai da ƙwallo wuri, ka sa ta a zare, ya sa ƙwallo a kansa fa, a kansa kawai dasa ta zai yi, sai mai da ita wayo Darwin Nunez. Nunez kuma da ya zo kawai ya ɗarki ƙwallon sa ba, ga zare a gaban sa ba, ga komai, ba shi da wani matsala, ko buga ƙwallon zai a zare dan tafa ta kawai shikenan. Shi kuma kawai Darwin Nunez zai tashi da ɗarki ƙwallo malam, sai da aka ji Anfield kafin aka samu ta. To ka gani, Liverpool sun yi asarar damammaki da yawa a wannan wasa, amma ƙarshen Luis Diaz ya shigo ya cece su a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga al'amarin Liverpool din yadda zai kasance. Kazalika a gefe guda, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta dangana filin wasa na Tottenham a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9, wasan hamayya na birnin London, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham a wannan wasa da zai gudana. Ange Postecoglou, kungiyarsa wanda har yanzu bata sha kashi ba a wannan kakar a gasar ajin Premier, gasha ga ƙungiyar Mauricio Pochettino. Pochettino zai koma gida filin wasa na Tottenham. Tuni muka ji bayanin da ya fito daga bakin Postecoglou na cewar ƙungiyar Tottenham ta san wato aminci shi mai horaswa Pochettino, amma fa ba za ta bashi wani karramawa na musamman ba. Zai zo ne kawai a matsayin mai horaswan abokiyar hamayyarsu, kuma za su murza leda kamar da suka saba, za su doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Za mu jira mu ga wannan wasa yadda zai kasance ƙarfe 9 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi, kuma tabbas wasa ne wanda zai nagarta ko shakka babu. A gefe guda ma dai, a filin wasa na Old Trafford, Manchester United. Ka san me, a yunkurin da nake na bincike bincike na ne na ga wani abin da ya bani mamaki. Ten Hag shine mai horaswa da ya riga kowane mai horaswa a tarihin Manchester United kaiwa nasarori 50. Nasarori 50. Babu mai horaswan da ya riga Ten Hag kaiwa wannan mataki. Abin ya matuƙar bani mamaki. Kaga dalilin da yasa nake kiran magoya bayan Manchester United kenan da su yi haƙuri. Kada ku kori Ten Hag, ku bar shi, ku ci gaba da yin haƙuri, ku ba shi abin da ya kamata, ku ba shi lokaci kuma kafin ku yanke hukuncin koransa, duk da cewar shi mai horaswa ne mai matuƙar taurin kai tare da ƙin amincewa da laifukansa, amma dai duk da haka ku ɗan ƙara haƙuri kaɗan mu je zuwa.
Za ku ga riban abin a gaba. Kaga wannan mai horaswan a kakar ta gabata a wannan matakin mafa Manchester United maki 18 ne ta a gasar ajin Premier. Gashi yanzu ma tana da wannan maki 18 din. Amma magana ta gaskiya shine ba za su samu matakin da suka samu a kakar ta gabata da irin makin da suka karkare da shi ba a wancan kaka. Saboda a wannan kakar abubuwa za su ƙara yin tsauri ne ko shakka babu. Sai kai kamar maki 70 zuwa 80 kafin ka samu mataki na uku ko na huɗu a teburin gasar ajin Premier ƙarshen wannan kakar idan ka duba lissafin yadda ke. To dole ne ta ga jajirce ya ɗaura kunkumi ya tashi ya tsaya na ganin cewa ya shawo kan abubuwa, kada ƙungiyar ta Manchester United ta faɗa matakin da ba zai iya ceto ta ba a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda shi ma dan wasa Anthony na Manchester United din an bayyana cewa ƙungiyar ta fara yiwuwar duba yiwuwar musanyar ba na gishiri in ba manda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flamengo na ƙasar Brazil, inda take so ta ba da Anthony a bata dan wasa Gabriel Barbosa. Dan wasa Gabriel Barbosa mai shekaru 27 shine dan wasan da United take tunanin cewa za ta karɓe shi kuma ta ba da Anthony kamar yadda bayanai suka nuna. Za mu jira mu gani. A gefe guda Real Madrid ita ma an bayyana cewar ta shiga zawarcin dan wasa Jamal Musiala, inda ta kafe kai da fata yayin da take tunanin cewar wataƙila in ta rasa dan wasa Kylian Mbappe to wannan dan wasa Jamal Musiala za ta fita nema. Kazalika ita ma Liverpool an bayyana cewar ta ba nuna sha'awar ɗaukan dan wasan gaba na Bayer Leverkusen Florian Wirtz, yayin da Arsenal ko a gefe guda ita ma bayanan da suka fito sun tabbatar da cewar ta ba da cikakken goyon baya wa mai horoswanta Mikel Arteta bayan kalaman da yi na sukan alƙalan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, inda ya nuna ɓacin ransa ƙarar a fili dangane da al'amura da ya faru a karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Arteta dai bai riƙe komai gare shi ba, inda ya fito nuna bacin ransa tare da takaicinsa dangane da abin da ya faru, kuma Arsenal ta sake bayani a hukumance na nuna goyon bayan ta ga mai horoswa Mikel Arteta tare da ba da tabbacin cewar dole ne sai sun tashi sun tsaya kafin ganin cewar an shawo kan irin waɗannan matsaloli da ake fuskanta a gasar ajin Premier. Ba Arsenal ne kaɗai kamata ta yi wannan bayani ba, ƙungiyoyin ne gaba ɗaya kamata su haɗa kansu fito su yi zanga-zanga wannan hukuma ta alƙalan wasa, saboda kowa yana da nasu ƙorafin da yake da shi. A wannan kakar Arsenal ma ta ci riban hukunci da na'urar VR yanke har guda biyu wanda ta zira ƙwallaye kuma aka bar mata su. Manchester United bashin ƙwallaye biyar take bin VR, wanda ita ne ƙungiyar da a wannan kakar na'urar VR ɗin ya fi cutanta gabaki ɗaya cikin jerin ƙungiyoyi guda biyar a cikin jerin ƙungiyoyi 20 a gasar ajin Premier. Za ga wasu suna da ɗan biyu su, wasu suna da ɗan uku su sun ci riba biyu, wasu sun ɗan yi asara uku, amma Manchester United bata ci riban ko ɗaya ba. Ina ga kuskuren da ta ci ribansa kawai wannan ƙwallo da aka bugo ne wa Andre Onana ya fita yi yunkurin ɗauka a cikin akwatin yadi na 18 a karawansu da Wolves, wanda ya naushi ɗaya daga cikin 'yan wasan shine kawai. Amma bayan nan tana bin bashin ƙwallo biyar da ta zira wanda alƙalin wasa ba su tabbatar musu da haka ba saboda na'urar VR. To kaga ƙungiyoyin gabaki ɗaya ne kamata su haɗa kansu fita su je kawai su yi bayanin cewar wannan abu ya isa, in har ba za su yi amfani da VR ɗin ba kawai a cire shi. Bayani na gaskiya kenan a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin Arsenal tare da Mikel Arteta yadda zai kasance a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa. Kada ka manta za ka iya laluba na ko ina kake a faɗin duniya idan har kana buƙatar jerin riguna da kake gani a daidai wannan lokaci. Riguna ne masu nagarta, ba ma a Najeriya suke ba, daga ƙasar wato Masar ake kawo su, inda idan ka lalube ni muka tattauna insha Allah za ka same su kuma ka samu abin da kake buƙata. Daga zaran sati biyu ne kamar da nake faɗa dama za a karɓi bayanin, kuma idan har kuɗaɗen suka shiga nu zuwa ranar Laraba na gaba ba mai zuwa ba, to a nan ne za a fidda jerin bayanan da ake buƙata kuma a shiga kasuwa domin ganin cewar an cefuno waɗannan riguna an kuma baka abin da kake buƙata dangane da al'amarin da ya shafi waɗannan riguna da kake gani a daidai wannan gabar. Riguna ne masu nagarta, masu amfani, masu kuma tallafa wajen ganin sun kare sanyi kamar da kake gani a daidai wannan gabar. Idan har ka lalibi ne muka tattauna za ka same su a ko'ina kake a faɗin duniya. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.